Assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, barkanmu da sake saduwa a cikin bidiyo na musamman. Idan kana kallon wannan bidiyo din ne a YouTube, duba description na wannan bidiyon, za ka kalli link da zaka danna kai ma ka je ka register. Idan kuma kana kallon wannan bidiyo din ne a cikin WhatsApp group namu, so a ƙasan wannan bidiyo din za ka kalli link da zaka bi ka je ka register. Daga zaran ka danna link din, ina zai kawo ka? Zai kawo ka wannan fuska kamar da kuke kallo. Idan ka yi scrolling ƙasa kamar da kuke kallo, a nan gurin zaka saka phone number naka, sannan ka saka email naka, sannan ka zo ka saka password naka. So bayan ka saka, zaka zo gurin da yake nuna maka nan gurin, ga wani guri da aka ce "Verify you are human", sai ka taba gurin, sai ka zo ka taba "Agree and continue". Wannan shine yanda ake yin registration a wannan tsarin. Kai tsaye bari mu shiga mu nuna muku abubuwa masu matukar amfani wanda ya kamata kai ka sani ta yanda zaka samu kuɗi sosai a cikin wannan abu. So kamar yadda kuke kallo, daga zaran kai register, inda zai kawo ka kenan. So abin da zaka fara a cikin wannan gurin domin ka samu kuɗi, ga wani alamar arrow daga nan gurin inda ne muku scrolling, inda aka nuna "Me" daga can ƙasa wannan gurin, nan ne zaka zo ka taba kamar yadda kuke kallo. Bayan ka taba, zai nuna maka haka, ga nan phone number da kai register nata, sannan kuma ga welcome bonus da aka baka ₦100. Ya tsarin nan yake, ya kuma abubuwa mai ake samu akai? Na farko tukuna, zaka zo nan gurin inda aka ce "Initial withdrawal" din, zaka zo kai setting na bank account naka kamar da kuke kallo a nan gurin. In kun lura a nan gurin, gashi nan, idan zaka cire kuɗi ba za su ɗauki charges ba, sannan minimum withdrawal nasu ₦1,000 ne kamar yadda kuke kallo. Minimum withdrawal gashi nan ₦1,000, sannan kuma suna ɗaukan charges 0%. That's mean idan 1,000 zaka cire, zaka cire 1,000. Da fari zaka fara cire 1,000, sannan ka cire 5,500, sannan ka cire 33,000, ka cire 55,000, sannan ka cire 110,000. Minimum abin da zaka iya cirewa kenan. Sai aka ce maka ina "Go to bind", gashi nan daga saman nan gurin inda zaka danna, zaka zo kai haka kamar yadda kuke kallo. Ga inda zaka cike account number ka, nan zaka saka bank name naka, nan kuma ka zabi account number naka ka saka, sai ka zo ka zabi account kamar yadda kuke kallo. Kai tsaye bari mu cike bayanai ku kalla. So kamar yadda kuke kallo, already gashi na saka suna, na saka banki na, sannan iya bankin da suke karba OPay ne ko PalmPay. To bari mu yi using OPay kamar da kuke kallo. Bayan nan sai ka zo ka taba "Verify human", sai ka zo ka taba gurin kamar da kuke kallo, zai nuna maka successfully kamar da kuke kallo. To daga ya nuna maka successfully ina, sai ka danna submit. Shikenan, kai submitting na account number ka kamar yadda kuke kwake daidai ba. So kamar yadda kuke kallo, already bayan kai binding na account ɗinka, abin da zai nuna maka kenan, sai kai back. So ya ake yin task a cikin abun nan, kuma ya ake samun kuɗi? Kai tsaye ku biyo ne ku kalla. So yanda ake shine, zaka zo ka taba wannan guri kamar yadda na nuna muku. Already dama ka riga da ka tara WhatsApp naka kamar da kuke kallo. Wannan guri da aka ce "Start", shi kawai zaka zo ka taba gurin. Bayan ka taba gurin kamar da kuke kallo, zaka zo ga wani guri da aka ce maka "Login your WhatsApp". Ka tabbata da kai amfani da WhatsApp, wanda za ka iya amfani da kowane irin WhatsApp, amma don't use your main WhatsApp. Za ka iya amfani da wani layi, ka yi amfani da wannan WhatsApp, duk da dai ba sa yin banning, amma za ka iya amfani da wani layi saboda security. Yawa, kai tsaye bari mu jira ya gama wannan verify din. Kai tsaye sai mu login ku kalli yadda ake yi. So daga zaran ya gama maka wannan abun, zaka zo ka taba inda aka ce maka "Verify human". Always duk abun da zaka sai ka zo ka taba wannan verify human din kamar da kuke kallo. Zai sake yin verify, sai nuna maka successfully kamar da kuke kallo, zai wuce da kai. So daga zaran ya wuce da kai, wani option ake zaba a nan gurin? Za a zabi wannan option din na biyu. Wannan option din ita zaka taba. Bayan ka taba kamar da kuke kallo, sai ka zo ka saka phone number ka da kake so kai linking na WhatsApp da shi kamar da kuke kallo. Kai tsaye bari in cike shi.
So kamar yadda kuke kallo, gashi nan mun saka number, zamu danna get code, sai suka ba mu wannan code. Kai tsaye zamu koma cikin WhatsApp namu kamar yadda kuke kallo. So kamar yadda kuke kallo, daga zaran ka shigo WhatsApp naka, ga wasu layuka guda uku daga sama nan gurin kamar yadda kuke kallon su. Already kowa riga da ya gane su. Wannan layuka su mutum zai zo taba. Bayan ya taba, ga da aka ce "Link device", gashi nan link device nan gurin, mutum zai zo taba. Bayan ya taba, zai loading kamar da kuke kallo. Sai ka zo ka danna link device kamar da kuke kallo a nan gurin. Sai ka zo, in ya nuna maka haka, zaka zo ka zabi use your phone number kawai, zaka yi haka kamar da kuke kallo. To wannan captcha din da aka bayar, ita zamu zo mu saka ta a nan gurin kamar da kuke kallo. So kuna dawowa kai tsaye za ku kalli number ya riga da ya hau, yayi linking, yana online. So ga wani task da za ku zo shi ma ku yi ku cici. Za ku zo ku taɓa wannan activity din kamar da kuke kallo. Bayan kun taɓa activity, za ku zo wannan gurin, duk mutum ɗaya da kai referring shi ma yayi linking nambobi, za ka iya samun 5,500 kamar da suke faɗa. Za ka zo nan gurin kamar da kuke kallo, za ka zo nan gurin da aka ce maka "Login WhatsApp successfully", sai ka danna checking. So automatically za su baka ₦200 bayan awa 15, kuma bayan minti 15 za ka shigo kuma duka ƙara zuwa ka je ka dinga yin wannan task ɗin, kana ta tabawa, kana ta tabawa, a haka za su ke dinga baka kuɗi. So wannan a cikin tsarin shine da zaka je ka dinga yin withdrawing na kuɗin ka kai tsaye daga zaran ka samu, kuma wannan ba sa yin banning. To kai tsaye dai wannan shine update ɗin mu a kai tsaye yanzu. Da haka kowa ya samu ya je linking number sa faka faka a samu a mura kafin su ware.